Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku daga gidajen rediyon Vision FM a Abuja da Kaduna da Kano da Gombe da Katsina da Sokoto da Birnin Kebbi. Ana kuma jin shirin na Idon Mikiya a gidan rediyon Unity FM a Jos. Ana kuma kallon shirin na Idon Mikiya a gidan talabijin na Farin Wata mai watsa shirye-shiryensa a dekodar NTA Star Times da Amos 17. Idon Mikiya fili ne wanda 'yan jarida da ma'aikatan kafofin yaɗa labarai kan haɗu domin yin sharhi ko bita kan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare. Haka kuma Idon Mikiya shiri ne da ke yin fashin baki ko tsokaci domin ilmantar da masu kallo da kuma sauraro akan irin rahotannin da suke ji a rediyo ko karantawa a jaridu ko kuma gani a talabijin. A zauren namu na yau, wanda ni Abubakar Kabir Matazu zan gabatar, muna tare ne da Malam Nasiru Zaharaddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa a Najeriya kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Akwai kuma Muhammad Ishaq Usman, ɗan jarida mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Akwai kuma Malam Nasiru Gwangwazo, shi ma dai ɗan jarida mai sharhi kan al'amura na yau da kullum. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa shugaba Muhammadu Buhari ya sauke shugaban riko na hukumar nan ta NDDC ta raya yankin Niger Delta, ya kuma naɗa wani kantoma, bayan da aka daɗe ana cacar baki kan irin kwamacalar da ake zargin an tafka a hukumar. Haka kuma hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa, wato ICPC, ta tuhumci tsohon mai ba shugaba Muhammadu Buhari shawara, wato Okoi Ofen Obon Obla, da laifin yin takardun bogi na makaranta, duk da yake tuhumar da ake mashi ta zargin almundahana tana nan. Amma mutane da dama sun yi zaton cewa za a fi mai da hankali ne wajen zargin da ake mashi lokacin da yake matsayinsa na mai ba da shawara. Ta fannin tsaro kuma, za mu yi waiwaye adon tafiya domin jin ko matakan da wasu jihohi a arewacin Najeriya suka ɗauka na shawo kan matsalar tsaro suna tasirin da ake zato. Gwamna Godwin Obaseki na jihar Edo ya ce bai kai ga sa hannu kan dokar nan da 'yan majalisa suka gabatar ta neman a haramta yin kiwo ba, saboda yana ganin doka ce da ba za a iya aiwatarwa ba. Shugaban hukumar yaƙi da miyagun ƙwayoyi ta ƙasa, Janar Muhammad Buba Marwa mai ritaya, ya gaya wa wani kwamitin Majalisar Ɗinkin Duniya cewa hukumarsa za ta mai da hankalinta kan masu fataucin miyagun ƙwayoyi da dukiyoyinsu a Najeriya. Wasu kenan daga cikin abubuwan da za mu duba a filin namu na yanzu. Malam Nasiru, bari mu faro daga wajenka. Wato sanarwar da na ga fada shugaban ƙasa ta bayar ta sauke wato David Ponde, wato manajan darakta mai riko na hukumar NDDC wadda aka kafa domin raya yankin Niger Delta, da shugaba Muhammadu Buhari ya yi, kuma ya wani a matsayin kantoma. Shin wannan ya biyo bayan wato zargin da aka yi ta yi ta hukumar ta NDDC da kuma ma'aikatan ma da ta shafi kula da yankin Niger Delta game da irin kuɗaɗen da aka riƙa tura wannan hukuma da wannan ma'aikata a cikin shekaru da dama, ana ganin kuma kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba? Shin wannan magana ba yau aka fara ta ba? Ka yi mamakin ganin cewa gwamnati ko kuma shugaba Muhammadu Buhari ya ɗauki wannan matakin a yanzu?
Ai babban abin mamaki ne, kuma ya nuna cewa gwamnatin Najeriya ba da gaske take ba wajen yin abubuwa ko yaƙi da cin hanci da rashawa. Kemebradikumo Pondei shi ne wannan manajin darakta fa da muka gani ƙiri-ƙiri talabijin na nuna shi, ana yi masa tambaya da aka zo a majalisa aka ƙure shi, kawai sai ya kife ya ce ya suma. Tun lokacin ba wanda ya ƙara jin labarinsa sai wannan karan da shugaba Buhari ya ce ya sauke shi daga aiki. Wai me ake ne? Shekara 1 da wata 3 ba a ci gaba da wannan binciken ba, babu wanda ya ce kome ba wa 'yan Najeriya bayani ba. Majalisa ce ta kira wannan mutumin daga ɓangaren shugaban ƙasa ya zo ya bayani, ya zo ya wannan abu da Bature ke cewa show of shame. Amma duk da wannan abin da ya wai aka bar shi saboda yana da ɗaurin gindi da ake zargi na shi ministan Niger Delta a Akpabio, aka bar shi ya ci gaba da zarafinsa a gurin na shekara 1 da wata 3 a gurin da ya fi ko'ina kuɗin banda NNPC. To kuma yanzu sai bayan wata ɗaya da bayan shekara 1 da wata 3 shugaban ƙasa ya zo ya ce kuma wai ya sauke shi. Da can me ake yi? Kuma da ya sauke shi me aka yi? Ba cinya ba kafar baya. Domin wanda aka nada a gurin shi Effiong Akwa, ai shi ne darakta babba Na harkar kuɗi a gurin. Duk badakalolin da aka yi a wannan kamfanin tare suka yi. An yi zargin cewa tare suka yi da wannan mutumin, kuma ran da aka yi wannan kifewar a majalisa shi ma yana gefensa a zaune, tare da shi aka shiga wannan majalisa aka yi wannan kifewar, wannan wasan kwaikwayon da 'yan Najeriya za su daɗe ba su mance da ganin irin wannan abin ya faru ba. Kuma aka yi wannan a ƙarƙashin gwamnatin Buhari. Gaskiya abu ne da ba wanda zai ɗauka da gaske ne, domin kamata ya kamun ya farfaɗo ma shugaba Buhari ya rubuta masa takardar sauke shi daga aiki, idan a ƙasar da aka san yadda ake gudanar da aiki ake.
Muhammad Ishaq Usman, kai mai tunaninka game da wannan mataki da gwamnatin tarayya ta ɗauka yanzu? Na san wato akwai salon magana na turanci da ake cewa "better late than never". Kai kana ganin an yi jinkiri ko kuma a'a, ya dace a tsaya a yi bincike a tabbatar da kila zargin da ake mashi kafin a ɗauki matakin sauke shi kamar yadda aka yanzu?
To Matazu, in ka dubi abin da yake faruwa na wato ainihin sauke shi David Ponde a daidai wannan lokaci, wato kusan ya zama na kamar salo ne irin na gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Yawancin duk lokacin da abubuwa suka jiƙe ake ganin ya kamata a ce gwamnatin tana da kumajin ɗaukan mataki a daidai wannan lokaci, sai ka bata cika yunkurawa ta ɗauki irin waɗannan matakai ba, sai daga baya, sai bayan abu ya riga ya salance, sai kuma ka ga a ce gwamnati ta bayan ta shigo, sai daga bayan mutane masu farka su ga shin dama abin da yake faruwa kenan. Ai irin waɗannan al'amura da ya kamata a ce an ɗauki mataki a kansu, an yi irin su da dama a baya. Misali, ka ɗauki tsohon sakataren gwamnatin tarayya na baya wanda shi ya buɗe gwamnati, shi aka buɗe wannan gwamnatin, Babachir Lawal, da lokacin da aka zo batun matsalarsa ta yankan ciyawa inda ake zargin barna badakala ta miliyan 200 a daidai wannan lokaci da Santa Shehu Sani ya fasa kwai.
Babachir Lawal.
A ka kula kusan shi ma a irin matakin da aka sa rai gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari za ta ɗauka, ba ta ɗauka ba. Sannan ka ɗauki ɓangaren tsaro, ka ɗauki waɗannan hafsoshin soja da suka daɗe aka yi ta koke ana zargin cewa ana fatafka badakala a cikin wannan ɓangare na tsaro, wanda abin da ya sa kusan ake samun cikas kenan a rashin wato ainihin nasara da ake samu, ko kuma nasarar da aka sare za a samu ba a cika samun ta ba a yaƙin da ake da 'yan ta'adda a sassa daban-daban na ƙasar nan kudu da arewa. Sannan kuma ka zo ka ɗauki uwa uba, shine wato ainihin hukumar mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC da Ibrahim Magu, wanda tun farko ma majalisa ta ba cancantacce ba ne, aka matsa a ƙarshe shugaban Muhammadu Buhari ya bashi. Shi ma an ɗauka za a ɗauki wani wato mataki mai gauni wanda zai zama kamar shi Magun ma ya zama kamar zakaran gwajin dafi ne Matazu. Amma kusan duk waɗannan abubuwa ba su faru ba, sai daga baya kuma za ka ga an ɗauki matakin gashi nan dai kamar jika na yika. Amma dai yana da kyau a ce an yi wato an motsa ɗin koyaya an yi wato don saboda mai saboda tarihi. Domin ka duba ma yanzu gwamnatin kusan ta taho ƙarshe, yan watanni ne suka rage a ce an tafi zaɓe. Saboda haka abin da gwamnatin take yi abu ne mai kyau a hakan, kuma ba laifi ba ne da a ce ba a yin ba, gara a ce an yi koya yake Matazu.
To, Malam Nasiru Gwangwazo, ka ji abin da takaran kamar Nasiru Zaharuddin yake cewa, wato kamar wato bata ma sauya zane ba, saboda wanda aka sauke wanda aka ɗora ya gaji wanda aka sauke, kusan zargin da ake musu duka gaba ɗaya ne. Wasu za su ga cewa gwamnati in za ta ɗauki mataki ya kamata ta tsaya duk matakin da za ta ɗauka ta ɗauke shi a cikin natsuwa, ba lokacin da ƙura ta turnike ba. Amma 'yan Najeriya za su so su ji an soke wannan mutumin da ke shugabancin hukumar da ake zargin an tabka a cin hanci da rashawa mai yawa. 'Yan Najeriya za su so su ji fiye da haka. Kai a naka tunanin kana ga an kama hanyar cewa lallai sannu a hankali sannu ba ta hana zuwa, za a yi gyaran da ya kamata a wannan hukuma, ko kuma a'a, kawai dai an dai ne dai dan dai kar a ce ba wani abu ba?
To, na farko dai a zuwan wannan mataki da aka ɗauka a yanzu ba za a ce abu ba ne wanda ba a natsu ba, ko kuma abu ne wanda za a ce akwai maganar kada a yi saurin gaggawa ɗaukan mataki. Magana ake ta shekara ɗaya da watanni daga lokacin da aka fara binciken mutumin nan. Saboda haka kaga kenan yanzu da abin da za a yi, za a iya cewa gwamnati ta yi shi ne a natse a cikin tunaninta. So idan ta ɗauki matakin da ya kamata ne yanzu, to lalle za a ce tunaninta ne a haka kuma take. In kuma ba wanda ya kamata ba ne, za a ce to lalle wannan mataki da ta ɗauka na ba daidai ba ne. In ka kalli yanayin yadda abubuwan suka faru, za ka ga cewa wato yawanci Ma'aikatu dama in aka ce an sauke shugaban ma'aikata, to mafi girman mukami shi akan bawa a ce ya riƙe. To amma bambancin wannan da sauran wato irin naɗe-naɗe da akan yi irin wannan shine wannan zarginsa ake yi, ba wa'adinsa ba ne ya ƙare aka ce, ko kuma ritaya ko wani abu makamancin wannan. A'a, gani ake an aikata wani laifi a cikin ma'aikatar.
Ba kuma mutum ɗaya ba.
Ba kuma ba yanda za a yi mutum ɗaya aikata. Saboda haka idan ka ce kawai ka cire shi, duk wani tsari da abin da ake cewa structure yana nan, to watakila za a iya yin yan burin a ciki. Saboda haka in ka ce kawai shikenan, kamar yadda aka saba a al'adance, in shugaba ya sauka a ce shikenan mafi girman mukami ya karɓa, to gaskiya watakila ba lalle ba ne a yi binciken da ya kamata. Kamata a ce wannan hukuma watakila ma a irin girman zargin da ake, to wani ya kamata a turo ya zo ya karɓi wanda yake ba shi da hannu ko kuma ba shi da ba a zarginsa a ciki ko kuma bai san komai a kai ba, ya yi garan bawul a zo ya zama na cewa ya riƙe wannan hukumar don a tabbatar da me gaskiya bincike. Amma in ka bar waɗannan mutanen, ai kamar an koma a gidan jiya ne.
To, labarinmu na gaba, ma Nasiru Zaharaddin, zan dawo gare ka. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC ta gurfanar da Okoi Ofem Obono Obla, wanda tsohon mai bada shawara ne ga shugaban ƙasa a kwamitin da aka ɗora wa alhakin ƙwato ƙaddarorin gwamnatin tarayya. Wannan kwamiti shi kan shi ya shiga zargi na badakala da sauransu. Daga baya shi dai Obono Obla mun samu labarin ya mabar ƙasar, ya dawo yanzu kuma wata kotu, babbar kotu a Jos, ana tuhumar shi da laifin yin wato certificate na jabu, musamman na secondary school, wanda ya nuna cewa ya yi wani karatu har ya kai ga yin karatun lauya. Duk da yake an ɗaga ƙarar zuwa 25 ga watan Nuwamba, 'yan Najeriya da dama suna tunanin zaton su ji an koma aikin da wannan kwamiti da shi tsohon mai ba shugaban ƙasa shawara ya yi, a gani shin menene, kai mana matashi, waɗanne irin abubuwa ne aka riƙa zargin shi wannan kwamiti ko kuma Obono Obla a lokacin.
To, shi dai Obono Obla, wato an sa shi ne ya bi kadin wasu gidaje da aka ƙwace, kuma amma ƙwace wasu ɗin a lokacin da aka sa shi wannan binciken. To kuma ya kakkarɓe gidaje da yawa, kuma a cikin wurin an yi zargin cewa shi da Ibrahim Maguma suna alaƙa mai kyau, kuma wasu abubuwan ma tare suka yi. Saboda haka akwai buƙatar a ga me ya yi. Abubuwan da ya yi akwai zargi da yawa, kuma an ƙuntata mutane masu yawa, wasu ba su san hawa ba su san sauka ba, an jawo su cikin wannan al'amari. Kuma akwai zarge-zarge masu yawa waɗanda suka sa ya tsallake ya gudu ya bar ƙasar nan. Abun mamaki ne a ji yanzu yau wai gashi ya dawo, kuma da ya dawo maimakon wannan abin da ya sa ya gudu a ce shi ne za a bincike shi a kai, wato yadda ya tafiyar da wannan aikin da aka bashi, sai aka kawo wata magana ta wai ya yi wani forgery na certificate, ya yi badakarin certificate, ya shiga jami'ar Jos ya karanta aikin lauya. To wannan ya nuna ana barin jaki ana dukan taiki a wannan gwamnati, kuma bai kamata a ce an bar ire-iren waɗannan abubuwa suna tafiya ba tare da an yi wani abin da ya kamata ba. Yadda mutumin nan ya dawo, bai kamata a ce ma an bar shi ya shaƙi iskar yanci ba. Ya kamata a ce yana dawowa sai a kama shi, domin mai laifi ne. Mutumin duk da ya gudu bai yi bayani ba kuma ya dawo, to ya kamata a kama shi da farko a jima me yasa ya gudu, kuma a duba irin ayyukan nan dai, tunda akwai mutane da yawa da suka kawo bayanai waɗanda ya kamata a ce an duba an tace su, kuma a ga yadda za a gurfanar da shi gaban shari'a, ba kan wai maganar certificate ba. Maganar certificate za ta iya biyowa ta baya, amma akwai abin da ya fi certificate ɗin ƙarfi, kuɗin al'umma da ya kama ya kwashe ake zargin ya yi wannan abubuwa.
Muhammad Usman, kaji bayanin shi man Nasiru Zaharaddin. Kai me naka tunani game da misali wannan mataki da aka ɗauka ko kuma ba ɗauka ba akan shi Wannan tsohon mai bada shawara Obono Obla.
To Matazu, ɗaukan mataki dama ya riga ya zama wajibi, saboda me? Saboda dama gujajjen bawa ne, ya tafka laifi kuma an zarge shi da laifuka, an same shi da laifukan, ya tsallake ya gudu, sannan kuma ya dawo. Magana mafi muhimmanci a nan, batun inda batun certificate ya taso shine, Matazu, batun ingancin ilimi. Matuƙar gwamnati ta shugaba Muhammadu Buhari ko kuma duk wata gwamnati za ta zo nan gaba a Najeriya bata mai da hankali ta zura ido aka yi tankaɗe da reraya ba, Matazu, Najeriya ba za ta taɓa fita daga cikin halin badakalar da ake ciki yanzu ba.
Wato
illar ƙaryar ilimi, saboda shi ilimi a ɗabi'arsa guda mutu abu uku a duniya ba a samun su a ƙasa: da dukiya da albarka da ilimi. Dole ɗan adam sai ya tashi ya same su. Amma ya haifarka a gidan sarauta, yau ka gaji kakanka ko gaji ubanka, wannan gado ne. Amma baka taɓa ganin ɗan malam ya gaji malam ba sai ya zauna a makarantar malam. Saboda haka abin da ya kamata a yi, idan ba a kakkaɓe wayannan jahilan gangan a cikin tafiyar da ake yi ba, ba mu dawo daga rakiyar batun certificate ba, a dinga duba cancanta a mutum, ba yadda za a yi Najeriya ta zauna lafiya. Kaga akwai wata matsala guda ɗaya: matukar aka ce maka mutum bai zauna ya karatun nan ba, za ka samu a gaba shine ɗan nan fara, za ka samu baya tsoron Allah, za ka samu baya tsoron kare ka'ida. Ɗabi'ar kare ka'ida dama ɗabi'a ce ta jahilai. Jahilci shi yake haddasa mutum kare ka'ida. Mutumin duk da ya san abin da yake, ko da zai kare ka'idar, za ka ga akwai nadama, akwai dana sani a cikin ayyukan da yake aikata. Don haka batun wannan abin da ya taso na batun wato certificate ɗinsa, da inda muke samun matsaloli a cikin wato tsakanin 'yan siyasa da ma'aikatan gwamnati da waɗanda suke son su yi kutse, ya kamata gwamnati sa ido kuma a ɗauki wani mataki mai gauni na hukuntawa, inda zai sa ma yara masu sha'awar yin haka su kauce, kuma zai ƙarfafa masu neman ilimi nan gaba su tsaya su yi karatun tsakani da Allah, saboda an wato ainihin gwada misali da wasu mutane da irin hakan ta faru da su.
Malam Nasiru Gwangwazo, Obono Obla, shin mun san cewa in mutum na riƙe da mukami na siyasa a Najeriya, musamman in ana ganin wuri ne da ya shafi yaƙi da cin hanci da rashawa, wanda shi ma kwamitin shi aikin da ya yi kenan, da kuma ko kuma wuri ne da ya shafi kuɗi, da wuya ka tsallake zargi na 'yan Najeriya. A iya tunanin cewa zarge-zargen da aka riƙa yi wa shi Obono Obla da kwamitin shi wato kawai labarin ƙanzon kurege ne kenan?
Wato kaga wannan maganar da ka faɗa, babban abin da ya kamata ya ja hankalin mutane shine wato abubuwa ne waɗanda suke kusan in ka kalle su suna da ban tsoro. Domin mutumin da aka kafa wani kwamiti aka ba shi amana saboda ya yi bincike ya gano wata almundahana ko rashin gaskiya ko wani abu makamancin wannan, kuma shi ne ya ɓige ya dawo yanzu ake zarginsa da cewa ya aikata kaza. To wannan matsalar tana yawan faruwa a Najeriya.
To 'yan Najeriya sukan, ban tare hanzarinka ba, amma ana cewa wato kar a ɗauka cewa gwamnatin Buhari don ta zo ta ce za ta yaƙi cin hanci da rashawa, su kuma masu kashi a jika ba za su yaƙi gwamnatin ba, kuma duk wani wanda aka sa gaba don ya yaƙe su.
Ai wannan dama ba in ka kalli maganar ba matsala ba ce ta kawai gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. In ka duba a baya ma an sha yin haka. Mutanen da aka ɗora amana su binciki wata rashin gaskiya ko wani a makamancin wannan, sai ka ga kuma sun bige da aikata rashin gaskiya. Ya faru a gwamnatin baya, misali ko a cikin majalisa mun ga yadda sai a 'yan shekarun nan aka yanke wa Faruk Lawan hukunci, wanda an ba shi kwamiti ne don yi binciken rashin gaskiya da aka yi, sai kuma shi gashi an dawo a ƙarshe an zarge shi da aikata rashin gaskiya, har ma yanzu yana gidan kurkuku. Mun ga yanda 'yan shekarun nan, ko in ce 'yan watannin nan, aka karke da shugaban hukumar EFCC Mustapha Magu. Mun ga yanda shi da aka ba shi amana ta yaƙi cin hanci da rashawa da ake aikata a ƙasar nan, an zo an kafa masa kwamiti, an zazzarge shi da manya-manyan miyagun laifuka waɗanda har yanzu ba a iya warware su ba. To kaga abubuwa ne wato in ka kalla sai ka ce to waɗannan mutanen ba ma maganar gwamnati ba ce, ba ma maganar wato mu kan 'yan Najeriya ɗin da mutanen da ake iya ba amana. Hakika akwai matsala ƙwarai da gaske a tattare da yadda muke tafi da abubuwa, domin shi ma wannan kwamitin da ake magana ya jagoranta ne dan ana zargin an yi ba daidai ba, amma yanzu gashi ana zarginsa da rashin gaskiya. Kuma da an bibi tarihinsa, kaga ai ashe kenan ma tun a baya ya iya yin wani abu na rashin gaskiya akan abin da ya shafi ma takardu. Kaga tun daga nan ma kenan ashe bai ma cancanta ba.
Saboda haka yana daga cikin matsalar da take faruwa, wanda abu ne wanda yake kamar ya shiga jinin 'yan Najeriya gaba ɗaya, maybe saboda ko an gada al'ummar ƙasar talauci, ko kuma kowa in ya zo kawai kansa yake kallo.
Ma Nasiru, zan dawo gare ka. Wannan magana ta da shi Nasiru Gwangwazo ya yi ta cewa so da yawa za ga an kafa hukuma ko a kafa kwamiti domin su je su yi maganin wata matsala, sai ga su kuma an same su su kuma da wannan matsalar da aka kafa su don su gyara. Shin ta ina za a faro gyaran nan? Gyaran zai yiwu kuwa?
To, ai abin da ya sa shi ne kowa ya san ba a hukunci a ƙasan nan. Dan da ana hukunci a ƙasan nan, to da mutane da yawa ba su yi abubuwan da suke yi ba. Tunda za ka ga laifi ne iri ɗaya kowa zai yi. Duk wanda aka naɗa wani mukami, to abin da yake so ya yi nan gaba, abu na gaba da zai yi shine wawuri dukiyar jama'a, ya zauna ya zamansa ba abin da ya dame shi. Saboda ya ga wasu sun yi a baya ba abin da aka yi musu.
Akalla dai ana sauke su, ko da matakai da aka ɗauka sukan haɗa da raba mutum da wannan mukamin.
In an raba shi da wannan mukami, ba a raba shi da abin da ya sata ba, ba a kuma kai an hukunta shi ya ji zafin abin da ya ba, a ce yau an sa shi a kurkuku an ɗaure shi, ko kuma in ma abu ne da ya shafi a harbe mutum a harbe shi. China in kai musu irin wannan abin, ai ba sa barin ka kai yawo ma, shikenan kana yin wannan saka ka za a kawai a harbe ka. Wannan shine dokar da suke a China. To ba mu ce wai a irin dokar China a nan ba, tunda su ba irin dimokuraɗiyyar mu suke ba, amma ya kamata a ce an samu hukunci ta kowane ɓangare. In ka duba hatta harkar nan ta tsaro, in ka duba za ka ga cewa rashin hukunci na ɗaya daga cikin abubuwan da ya taɓarɓara harkar tsaro. Rashin hukunci shine yake kai Najeriya inda ta kai yau, ake cewa ta fi kowace ƙasa cin hanci da rashawa. Waɗannan abubuwan tilas gwamnati ta tashi tsaye ta dube su. To abun wajen alƙalan ne, tunda in ka taɓa gwamnati sai su ce ai in an yi abu alƙalai suna cin hanci suna rashawa, su suke sakin mutane da sauransu.
To, Malam Muhammad, wato daga bayan da Malam Nasiru ya yi, sai ka nake tunanin shin ana nuna ba a hukunci, kuma an yi magana me yasa ba a samun hukunci ko kuma gaggauta yin hukunci, mutane da yawa za su ce maka saboda cin hanci da rashawa ya yawa har ma a fannin shari'a. To idan hukunci shine zai maganin cin hanci da rashawa, to shi kuma cin hanci da rashawa shi kuma shi ke maganin hukunci na gaske. Wato wane ne yake yaƙa wani, kuma karo suke da juna? Cin hanci da rashawa in har fannin shari'a bai iya kakkaɓe kanshi ko kuma wanke kanshi daga yaƙi da cin hanci da rashawa ba, to duk wani hukunci da ake nema a samu domin a samu ci gaba wajen yaƙi da cin hanci da rashawa ba zai yi ba. Saboda haka ta ina za a fara?
Ai fara ta ba abu ba ne mai wahala idan akwai aniya a tsari na tafiya na shugabanci. Yanzu misali ka ɗauki ka bar ka rabu daga sauran gwamnatoci da suka zo daga 1999 zuwa kan shugaba Muhammadu Buhari. Abin da ya ba wa shugaba Muhammadu Buhari farin jini da kwarjini da tagomashi a siyasar Najeriya da har ta kai 'yan Najeriya suka fito kwansu da kwarkwatarsu aka zaɓe shi daga gagarumin rinjaye, ba wani abu ba ne, tsari da al'ada ta hukunci da ya ɗabbaka a lokacin da ya zo yana shugaban soja ne. Wannan fatan 'yan Najeriya suke da shi bayan barnar da aka tafka daga wancan, daga tumɓuke shi zuwa lokacin da ya dawo a matsayin shugaba na farar hula. Abin da suka sa rai idan ya zo zai aiwatar kenan. Ma'ana a fito ƙarara a tunkari marasa gasken nan a yaƙe su. Ai zancen da ake cewa wai idan corruption ya yaƙa, cin hanci da rashawa misali, ko kuma barna, wato ka yaƙe ta za ta taso, ai sai ka ƙyale. Ai a yanayin da babu aniya ta siyasa ne, babu aniya daga shugabanni a matakai daban-daban. Idan yau tun daga shugaban ƙasa har zuwa kansila akwai aniya ta a yaƙi cin hanci da rashawa a ƙasar nan, ina tabbatar maka za a yaƙi cin hanci da rashawa, kuma za a karya ƙashin bayan cin hanci da rashawa. Kuma sannan in ka karya cin hanci da rashawa ka yaƙe shi a ƙasar nan, kusan duk wata matsala da ka sani a ƙasar nan ta tafi. Ka ɗauki matsalar tsaro za ka samu babu ita. Ka ɗauki matsalar damfara da irin wannan abin da muke magana yanzu irin na su obla obla, mutum ya je ya buga takardun makarantar da bai je ba, ko kuma irin na su silva misali. To kaga duk irin waɗannan abubuwan za su tafi idan ɗan adam ya san akwai cikakkiyar doka tartibiya da in ya karya za ta karya shi, ba zai yi ba. Ga cikakken misali yanzu ka shiga ƙasar Nijar, ba ka jin irin wannan abubuwan suna tasowa a Nijar, saboda kafin ka motsa ma ana kallon ka, kuma duk ɗan Nijar yadda akwai doka. To saboda haka matsalar kawai ta wato aniya ce ta siyasa, idan aka yunkura za a iya haƙar da abubuwa, ba wani dabo ba ne a matazu.
Nasiru, ga alama 'yan Najeriya suna da babban guri Kan gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari, kuma ita ma ta ɗauko makanta babban alkawari na magance waɗannan matsaloli suka haɗa da wato yaƙi da talauci, yaƙi da rashin tsaro, yaƙi da cin hanci da rashawa. Yau ana magana Buhari da muka sani, aka sani a zamanin mulkin soja, shi yana da niyya, yana da sauransu. Yanzu kuma gashi ya zo a matsayin da matsayin farar hula, a mutane sun kasa fahimta. Abinda nake jin wasu suna cewa makaman da yake da shi a matsayin shi na soja kawai a ce a waye gari a ce a yi doka ta maganin kaza kuma a je a yi ta. Yanzu demokradiyya ake yi, sai ya bi ta majalisa. A majalisar nan akwai abin da ake cewa interest da kowane ɗan majalisa suna da irin nasu bukatun da zai sa su yi abu ko kuma su ƙin abu. An yi awa gwamnati adalci a ce ba a ga alamun tana da niyya ba?
Ba za a ce gwamnati dama ba ta da niyyar yaƙi da cin hanci da rashawa ba, amma dai za a iya cewa ta kasa. Akwai bambanci tsakanin kana so za ka yi kaza da kuma zan iya yin kaza ɗin wajen aiwatarwa. Watakila za ka ce eh, shugaba Muhammadu Buhari a baya ya yi gwamnati, mun ga yadda ya ta yin abubuwa waɗanda su suka ta jan hankalin mutane, ake tunanin in ya zo za a iya samun.
To yanzu ana ce kasawar ta gwamnatin shi ce ko shi kanshi, ko kuma a kasawa ce saboda tsarin demokradiyya da ake kai?
Kasawa ce ta gwamnatinsa, domin idan aka ce abu ya lalace, dama kafin ya zo an san cewa ƙasar ta lalace, ga matsaloli nan burjik. Ɗaya daga cikin abin da ya sa aka yi tawaye a karan farko a tarihin Najeriya, shugaban ƙasa mai ci ya faɗa a zaɓe, saboda yadda aka ga abubuwa sun lalace, ana ganin cewa matsalar tsaro, matsalar cin hanci da rashawa, ga talauci, waɗannan abubuwan da su aka yaƙin neman zaɓe ake ganin cewa idan shugaba Muhammadu Buhari ya zo zai iya samun nasara. Kuma da ya zo ɗin sai aka ga waɗannan abubuwan ba su yi yadda ake so ba. To za a iya cewa ya kasa ne, ba shi da niyyar yi ba, amma ya kasa. Wataƙila da za ka samu wani wanda yake irinsa, wanda bai wataƙila bai kai shekarunsa ba ko na makamancin wannan, ta yi zai iya aiwatarwa.
To madalla, ina ga za mu ɗan dakata a nan mu shakata, sa'an nan mu dawo mu ci gaba. Filin Idon Mikiya ke zo muku daga gidajen rediyon Vision FM da gidan talabijin na Farin Wata. Idan mun dawo daga hutun rabin lokacin, za mu duba alwashin da shugaban hukumar yaƙi da miyagun ƙwayoyi, wato NDLEA, ya yi cewa za su tsinkayi waɗanda suke fataucin miyagun ƙwayoyi da kuma kadarorinsu a Najeriya. Sannan kuma za mu duba sha'anin tsaro, ina aka kwana.
Ba shakka sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, da haka 'yan Najeriya lokaci ya yi da za mu fatalin boce kala bambancin addini, jinsi ko yare. Mu aje kabilanci, mu dunkule tamkar tsintsiya da nufin share duk wata tarkacen matsala a Najeriya ƙasar mu a ba alfahari. Mutuna tashin tashina neman rigima da yunkurin wargaza kan ƙasa ta kowace irin hanya ba zai haifar da komai ba face ƙasar kai da ci gaban ƙasa. Da haka Allah ya so ya ga Najeriya a dunkule da mutane iri-iri daban-daban dan cin gajiyar juna. Dan haka yi wa juna jina-jina da jini ko jajibo jaraba a sani jarabawa ce da ba wanda zai iya rubuta amsar ta a wannan ƙasa. Ya kamata mai karatun ta nutsu domin kallon ƙasashe da irin waɗancan tsari na ƙabilanci ko bambancin addini ya kai su hallaka, suka rushe injin ci gaban su baki ɗaya. Mutu murmus suka koma kamusin kadamusin bakin bursusun birtintunan garnakakin yanayin juyayi. Da haka 'yan Najeriya, haka Allah ya so ya gama guri guda, mu aje bambancin jinsi ko na yare ko addini ko bangaranci, mai ci gaba da tafiya dunkule. Akwai arziki a cikin ƙaunar juna, zaman lafiya yau kana arziki ya bubbugo da shan roman ragadadar arzikin ƙasa. Mutuna rabo kai asara ce. Wannan saƙon wayar da kai ne daga mai girma da Ta'udum Emmanuel, gwamnan jihar Akwa Ibom.
To madalla, filin Idon Mikiya ne ke zo muku daga gidajen rediyon Vision FM da gidan talabijin na Farin Wata. Labarin mu na gaba, malamai, ya shafi wato matsalar rashin tsaro da ake fama da ita a Najeriya, da kuma in aka duba ko wani sashe dai da irin tashi matsalar tsaron, musamman bari mu dai zo don arewacin Najeriya, inda matsalar tsaron tafi kamari, wadda ta sa har baya ga fashi da makami, a satar mutane da neman kuɗin fansa, satar dabbobi da dai ta'addanci iri-iri, wanda ya sa gwamnatocin wasu jihohi kamar Kaduna da Sokoto da Katsina da Zamfara suka ɗauki matakai a nan baya ba da jimawa ba da suka haɗa da wato dakatar da Wayar tarho a ko kuma katse layin tarho a wasu yankuna na jihohin, domin ana ganin wannan zai daƙile wato matsalar informa ko masu ba 'yan ta'adda bayanin cewa ga yadda za su tsara kai har-harensu. An kuma hana sayar da mai a cikin jarkoki a wasu jihohi, an hana ko an taƙaita zirga-zirgar ababen hawa kamar babura ya zuwa wasu lokuta a wasu jihohin. To, magana da yanzu jama'a suke ta yi shine har wani lokaci ne za a kai ana aiki da wannan ka'idoji ko kuma matakai da aka ɗauka wanda suka haɗa da kuma da cin wasu manyan kasuwanni. Wasu na cewa matakan suna tasiri. Na yi magana, ban iya dawowa daga Katsina ba, na kuma yi magana da mutane wanda za su nuna cewa a wasu wuraren gaskiya ana samun sauƙin irin waɗannan ayyuka na ta'addanci. Amma kuma ko a lokacin da nake Katsinan na samu labarin wato 'yan bindiga sun kai hari a wasu garuruwa, su ci karansu ba babbaka, sai awa 3, awa 4, su kwashe dukiya, su kwashe mutanen da za su kwasa, amma yanzu sun fi mai da hankali kan dabbobi da kuma kayan abinci. Yana da wahala a iya gane in ana samun nasara, wace irin nasara ake samu, kuma ya za a kimanta nasarar da ake samu, saboda har yanzu wasu na cewa ba su ji an kamo manya-manyan shugabannin dabbobin nan ba da ake ganin su ne suke tafiyar da wayannan 'yan bindiga. A wasu lokuta, wasu yankuna ma su ne ma suke iko ba gwamnati ba. Sarkin Bungudu da aka ɗauka daga hanyar Kaduna zuwa Abuja har yanzu ba a sako shi ba. Ɗazu-ɗazun nan mun samu labarin 'yan bindiga sun yi ma sojoji kwantan ɓauna a wani yanki na jihar Zamfara har su kashe sojoji da dama. Shin a naka tunanin kuma daga karance-karance da bayanan da kake samu, za a iya cewa ana samun galaba kan wannan 'yan ta'adda yadda ya kamata?
To, bari mu ɗau maganar galabar da farko. Bai fi kwana 2 ba ko 3, saboda matsin lamba da ake wa 'yan ta'addan nan, suka gudu daga Zamfara suka shiga jihar Neja. Sun bar ɗan jibga a nan ƙaramar hukumar Tsafe, suka shiga Bangu gari a ƙaramar hukumar Rafi a jihar Neja. To an yi artabu kuma a lokacin a gaskiya an kashe 'yan sanda 5, amma kuma an kashe 'yan ta'adda wajen 34 a wannan ɗauki ba daɗin da aka yi. Kuma irin matsa lambar da aka yi ne a Zamfara suka samu suka gudo suka faɗo cikin ita ƙaramar hukumar Rafi, aka zo aka bi su a musayar wuta da ake yi, sun kashe 'yan sanda, su kuma an kashe musu mutum 34. To amma kamar yadda ka ce, ɗazu-ɗazun nan aka yi wannan abu a Wanzamai nan a kan iyaka tsakanin jihar Zamfara da Katsina, inda suka yi kwantan ɓauna. To shi ko kwantan ɓaunan nan aiwa soja yana tafe kuma an ce babu waya. Saboda haka akwai wata hanya da mutanen nan har yanzu suke amfani da ita wajen yin bayani ga waɗannan 'yan ta'adda, su informant kenan. An kakkama informant da yawa a jihar Zamfara, amma har yau wannan ya nuna mana akwai raguwar informant. Kuma a yau ɗin nan dai a cikin jihar Zamfara, a garin Dutse, aka je a can ƙaramar hukumar Zurmi, aka je garin Dutsen nan aka kashe mutum 3, aka ɗauke wajen mutum 30 a wannan gari. Wannan 'yan ta'adda su suka yi wannan. To kaga kuma suna cin karensu ba babbaka, suka daɗe a garin nan suna abin da suka ga dama, suka kwashi waɗannan mutane da dabbobi suka yi gaba cikin daji da su. Dama garin a daji yake, shi ba a kan hanya yake ba kamar irin su Moriki. To kaga har yanzu dai akwai sauran rina a kaba. Ana ƙoƙari, amma ƙoƙarin nan fa bai isa ba. Domin abin da masana tsaro suke cewa, in fa za a irin wannan yaƙin sai an ɗauko shi daga ko ta ina. Tunda an san dajin nan ba daji ne da ya tsaya kawai a jihar Zamfara ba. Ya ɓulla ya shiga Sokoto, ya tafi har Kebbi, kuma ya taho ta nan ya biyo ta Kaduna daga Zamfara ya faɗa har Niger. To kaga tilas a yi wani abu wanda zai zama an razana wannan dajin, an kwambin ɗinsa dukkan waɗannan dabobi da kai magana a san cewa an kamo su. Kuma mutane kullum muna faɗa, mutane na faɗa haƙƙi na zuwa su sanarwa ga hukuma Cewa ga irin inda daba-daban nan take. Ko da yake da yawa ma an ce su kansu hukumar sun san inda waɗannan daba-daba suke, sun san inda waɗannan shugabannin suke, sun san inda wannan Boderi Isiya wanda ya kama sarkin Bungudu, sun san inda Dogo Gide yake wanda shine ke riƙe da yaran Yawuri, sun san inda Manjagara yake, sun san inda ɗan ƙarami yake, sun san inda Turji yake. To dan me ba za a bi su waɗannan mutane da sauran 'yan ta'adda da suke da daba-daba a cikin wannan yanki na arewa maso yamma a ga cewa an je an kamo su, kuma su ma mutane su taimaka wa gwamnati? Suna matsowa, wasu daga cikin suna shigowa cikin gari su koma daji. Ya kamata a riƙa yin bayani, ba kawai ku tsaya ana ba ku kuɗi kuna gaya 'yan ta'adda ga abin da ake ciki ba. In ba ku yi wani abu ba ku da kanku al'umma, to har abada ba za a gama wannan ba, za ku ci gaba da zama cikin kunci.
To Muhammad Ishaq, Nasiru ya yi bayanin wasu daga cikin dalilai ko kuma ƙalubale da ake fuskanta. To in ka duba wannan mataki da aka ɗauka na misali yanke wayar tarho a wasu wurare, ko da yake ana ganin ya nakasa su masu bugawa su ba su bayanai ko su tsara hare-haren da za su kai, to amma kuma ya kuma ba su dama su riƙa cin karansu babu baka. Saboda a da in an taho an kawo hari a gari ko a ƙauye, wataƙila wani zai iya buga hukumomin tsaro ya gaya masa cewa ga abin da muke ciki, a kawo mana gudunmawa. Duk da yake ana kuka saboda da dama cewa mafi yawan an kira ma ba a zo a kai ɗaukin a lokacin da ya kamata. Amma mutane da yawa suna mamakin cewa Najeriya hukumomin tsaro ba su da wata hanyar sadarwa da tafi wadda farar hula ke amfani da ita. Misali a ce yanzu 'yan sanda ba su da rediyon oba-oba, ba su da wannan walkie-talkie, ba su da tsarin dai sadarwa tsakaninsu. Saboda ni misali nake baka, an kama labarin an kai hari wuri kaza, na buga ma manyan 'yan sanda, an gaya musu 'yan sanda a Katsina ba za su iya tuntuɓar ɗan sanda da ke Dutsen Ma ba, in ma tuntuɓar Dutsen Ma ba zai iya tuntuɓar DPO da ke ƙaramar hukumar Matazu ba. Saboda haka ana ji ana gani 'yan ta'addan nan suka yi aikin da za su yi awa 4 suna cin karensu babu baka suka tafi. Amma wani abu kuma sabo ko kuma da yake ƙara bayyana shine ana zargin cewa akwai siyasa a ciki. Jiya jiya nake ji cewa 'yan majalisa biyu na jihar Zamfara an dakatar da su saboda suna da mu'amala da waɗannan 'yan ta'adda. Ana zargin cewa da su aka haɗa baki ma aka kashe wani takwaran aikin su ɗan majalisa. Anya matsalar nan ba ta wuce diya da ake zato ba?
To Matazu, idan muka duba a baya a lokacin da aka dinga wato 'yan harin 'yan ta'addan nan suna kawo hari, ita ma su ma jami'an tsaro da 'yan sa kai su ma suna kai musu hari, an samu ɓaraka sosai. Wato an samu nasara da kuma ɓaraka, sai ya zama kamar tuƙa da warwara. Har sai da wannan tunani fikira ta zo ta cewa a cin duhu, ma'ana a kashe dukkanin kafofin sadarwa, a shiga a yaƙe su ta wannan hanya. To idan muka duba ko muka bibiyi yadda al'amuran suka fara daga lokacin da aka fara kawo wannan dabara ta kashe waya, ta kashe wato ainihin kafofin sadarwa ɗin nan, to za a ga cewa akwai wata ƙwarai-ƙwarayen nasara. Ko ba komai yanzu a cikin shimfiɗarka ɗazu na ji kana magana cewa akwai ƙauyukan da idan suka je inda suka fi mai da hankali shine su kwashe dabbobi da abinci da sauransu. Kaga yanzu an daina maganar batun kuɗi. Sannan kuma daga rahoton da suka dinga fitowa daga wannan yanki, akwai inda ake cewa wani lokaci ma suka kama mutanen cewa suke a kai musu buhun shinkafa ko kuma wasu muddai na shinkafa kafin a saki mutanen, kuma a kai ɗin a saka ɗin. To kaga a baya can duk ba a yi maganar wannan ba, a samu wannan damar ba. Saboda haka abin da ya kamata a yi a nan shine kamar yadda Malam Nasiru ke cewa sai an samu wato haɗin kai gabaki ɗaya na jihohi.
An yi kamar da'ira, amma ba ƙaramin yanki ba ne.
An samu da'ira. To amma kuma akan haka ai gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai lokacin da ya fito da azamar abin yana da kumajin wato ya yaƙi wato wannan ta'addanci da yake faruwa a jiharsa, wadda har ta kai kusan kamar fita ma yake so yi ya yaƙe su. Ai a ƙarshe da ya karaya ya fito ya faɗa ya ce babu haɗin kai a tsakanin wato gwamnonin waɗannan jihohi na arewa maso yammacin ƙasar nan. Sannan kuma batun siyasa da kake magana a kai, wato duk lokacin da aka ce maka badakala irin ta siyasa, wani lokaci ba ka gane gaskiyar ɗan siyasa. Yanzu su waɗannan 'yan majalisu guda biyu da aka zarge su na Zamfara da cewa suna da alaƙa da wato ainihin 'yan fashi ko kuma 'yan fashin daji, ana zargin su da wannan, su kuma suka fito suka ce a'a ba haka abin ya faru ba. Abin da ya faru shine sun yi wani yunkuri ne na tsige kakakin majalisar Wato ita jihar Zamfara ɗin, ƙoƙarin da suka yi na wata badakala da ya aikata shi sa aka musu yarfi. To kuma ba za ka yi mamakin haka ba, saboda me? Saboda a yanayin da aka ce maka yau ga jiha ta zama abin da Bature yake kira ungovernable, shi kansa gwamnan wato kusan ƙoƙari yake ya shawo kan duniya a fahimci ma wato ainihin ƙalubalen da yake gabansa, yana ƙoƙari a kai. Misali yanzu kamar yanzu da muke samun labaru masu cin karo da juna na cewa an sako 'yan makaranta da aka kama da kuma cewa ba a sako su ba. To kaga duk irin wannan wato rauni irin na hukunci da kuma rauni a mataki na jagoranci shine ya kawo haka. Saboda haka a halin da ake ciki, Zamfara wata jiha ce yanzu take kamar kusan kamar Somalia, kamar Maiduguri ce. Ba za ka ce wai tana da cikakken gwamnati ko kuma cikakken tsaron da za ka fito ka ce rahoto ya fito ka yarda da shi ba. Dole sai an tsaya an duba an fahimci kuma yadda al'amuran suke, amma ba lallai ba ne, mai yiwuwa ya zama yarfa ne kawai na siyasa, amma tabbas siyasa tana taka rawa a cikin wannan tafiya da ake.
Ma Nasiru, ka gamsu da cewa ana samun nasara a yaƙi da wannan ta'addanci?
Eh, ba za a ce ba a samun nasara ba, amma abin damuwa shine kullum da abin da kaga ana yin sa to akwai wani dalili da yasa ake yin sa. Ana yaƙi da ta'addanci ne saboda a tabbatar da cewa an tserar da rayukan mutane, saboda a tabbatar da cewa an tserar da dukiyoyinsu kuma sun samu kwanciyar hankali. To tunda har yanzu rayuwarsu tana cikin hatsari, ana ci gaba da kashe su kuma dukiyoyinsu suna fuskantar hatsari, to lallai za a iya cewa ba a samu nasarar da ta kamata ba. Amma ga matakan da ake ta biyowa, a ɗau wannan mataki, a ɗau wannan mataki, akwai alamun watakila za a iya yin nasara a nan gaba. Muhimmin abu shine a tabbata ana yin wannan abun bisa gaskiya. Duk wani abu wanda yake kamar na cin hanci da rashawa a ciki, ko kuma wani munafunci ko gulma ko wani tsegumi da wasu suke iya bayarwa, in an zazzara waɗannan abubuwan zai iya raguwa. Sa'in nan hatta waɗanda suke jagorantar wannan yaƙi da ake yi da ta'addancin nan, ya kamata a ce su hukumomi suna ɗaukan wani mataki na hukunta su. Idan akwai abin da ake cewa target, in dai a ba da kamar wani target ga kowane kwamandoji, wato in aka ce yau an kai hari gu kaza, to wannan harin ya ci kan kwamandan wajen, a sauke shi. Can ma aka kai shi ma a canja shi a kawo wani, a dinga musu hukunci. To su kuma za su dinga matsawa na ƙasansu. Saboda haka duk wani abu da ake tunani na zagon ƙasa, ko dai zagon ƙasa ne na saboda ka cinye kuɗi in an baka na aiki ko wani a makamancin wannan, zai iya raguwa idan ana hukunta waɗanda suke jagorantar abin.
Idan sun yi ba daidai ba kenan.
In sun yi ba daidai ba.
To, ina ganin Malam Nasiru zan dawo gare ka. Gwamnan jihar Edo Godwin Obaseki ya ce shi dai har yanzu bai sa hannu ba kan dokar nan da 'yan majalisa suka shirya wadda ke neman a haramta kiwo na sake kamar yadda aka saba yin shi a gargajiyance, matakin da wasu jihohi a yankin kudancin Najeriya suka fara ɗauka na haramta kiwon saboda suna danganta makiyaya Fulani da irin tashe-tashen hankula da rashin zaman lafiya da ake samu a jefi-jefi a yankunansu, kuma ko ba a jihohinsu ba suna ganin wato rahotanni na abin da ke faruwa a yankin arewacin Najeriya wanda ake yawan dangantawa da Fulani, wanda ƙila shi yasa wasu suke tsoron to gara fara ɗaukar matakai kan Fulanin ko makiyaya. Duk da ke na san wasu na cewa a ba fa makiyaya ne suka kawo wannan matsalar ba, matsala ba matsalar kiwo ba ce, matsala ce ta taɓarɓarewar doka da oda da cin hanci da rashawa a Najeriya. Shi wannan gwamna yana cewa bai kai ga sa hannu ba, yana nufin ba zai sa hannu ba kenan, ko kuma a'a doka ba ta kwanta mashi ba a zuciya.
To wato shi Godwin Obaseki na ɗaya daga cikin gwamnoni 17 na kudancin Najeriya wanda suka yi taro a Legas ranar 5 ga watan Yuli na wannan shekara, kuma suka tsaida cewa dukkan jihohin kudancin Najeriya gaba ɗaya kaf sai sun saka hannu akan wannan doka ta hana kiwo ranar 1 ga watan Satumba na wannan shekara. Wato irin na gargajiya na sake.
Kiwo irin na gargajiya na kora dabbobi daga nan.
To shi kenan da ya dawo sai ya duba na ɗaya dai cewa ƙasarsa ta Edo ƙasa ce da ta haɗa yare iri-iri fiye da kowace jiha a Najeriya. Babu irin yaren da babu. Kuma ya ce Fulani Sun fi shekara 100 suna zaune lafiya da mutanensu, har an yi auratayya iri-iri. Saboda haka shi zai ɗauko wancan bayani da aka zo da shi, amma zai tara mutanensa iji a yi musayar yawu da duk mutanen jiharsa cewa to za su yadda a yi wannan abu wanda daga ƙarshe wataƙila ya kai su yadda mutanen masu neman Biyafara ɗin nan suke na cewa a daina shigo da shanu jihohinsu, a daina cin naman shanu, su koma cin alade da cin kifi. To irin wannan abun ya tara mutane, ce shi sai ya tara mutane tukunna. Kuma yana ganin ko da mutane sun ce a yi wannan abun, abu ne da mai kamar wahala a tsaye da irin wannan kiwon, a hana mutane fita su kiwo irin wannan da suke yi. Kuma ya za ka yi da waɗannan mutane? Wasu ma ba su san garinsu ba a arewa, yaren da suke ji yaren mutanen Benin ne, kuma ga su da shanun nan, kuma abin da suke yi kenan wanda suka gada tun kaka da kakanni. Saboda haka wannan ne ya sa shi ya ce zai wahala ya saka hannu a irin wannan doka. To kaga tun a nan an samu matsala kenan, an samu wani gwamna na kudu kamar yadda aka samu gwamna a arewa, gwamnan Benue, Ortom, shi kuma ya ma saka hannu a kan wannan dokar hana kiwo a jiharsa. To kaji abin da ake ciki.
Muhammad Ishaq Usman, mutane da yawa suna danganta matsalar rashin tsaron nan da ake fama da ita a musamman arewacin Najeriya da kuma wato matsalar makiyaya ko manoma. Ana cewa ai wato filayen kiwo ne aka mamaye aka ba manoma ko aka hanyoyin motoci, shi yasa wato sana'a ta kiwon ta shiga wani hali. Wasu kuma na ganin taɓarɓarewar muhalli, yanayin raguwar ƙarancin ruwan sama a wasu yankuna ya sa dole makiyaya su tashi daga wannan yanki zuwa wancan yanki, kuma in sun je kuma ba sa zama lafiya, ba ko suke zama lafiya da manoma ba. Amma wasu na ganin cewa duk matsalar nan fa ta rashin tsaro ba kiwo ko rashin kiwo ya kawo ta ba, ba matsalar muhalli ba, kila yana da ɗaya daga cikin dalili. Amma su makiyayan su kansu Fulani mazauna karkara kamar su suka fi kowa ma fuskantar matsalar wannan ta'addanci da ake yi shekara da shekaru, suna cin duniyar juna saboda babu inda za ka yi ƙara. In wani ɗan uwanka Bafulatani ya zalunce ka, babu inda za ka yi ƙara a maka shari'a mai adalci. Saboda haka rashin doka da oda, zaman kara zube tsakaninsu ya daɗe, ya daga baya ne ya fantsama kuma ya shafi sauran al'umma. Shin kai me naka tunanin?
Wato mata duk waɗannan wannan shimfiɗa da kai haka karatun yake, domin tun farko idan ka duba kamar shekara 50 ko 60 baya, gwamnatocin wa'ancan lokaci bayan wato 'yancin kai, an yi lokacin bayan an fitarwa da Najeriya taswirarta, akwai batun burtali, akwai batun manoma, wanda gaba ɗaya lokacin dama abin da ƙasar take bugun ƙirji da shi ma wato harkar da ta shafi noman ce, kudinta da arewacinta. Sai daga baya ne aka samu arzikin man fetur. To samun arzikin man fetur da aka yi a nan ne gwamnati ta yi wato ainihin ta yi likimo. To likimon da ta yi saboda kuɗaɗen da suke fito mata daga wato ainihin batun wato daga ɓangaren man fetur. Kuma gwamnatoci na ƙasashen waje da tarurruka da aka yi ta yi, idan ka duba daga kusan ƙarshen shekarun 1970 zuwa 80, sun yi ta jan hankulan gwamnati tun daga matakin tarayya da gwamnati da jihohi har ma da ƙananan hukumi, da shirye-shirye daban-daban na yadda za a kauce ma wannan fitina, na cewa idan fa ba a kauce wannan fitinar ba za ta zo da tashi a gaba. To haɗuwar wannan fitina da kuma rashin wani shiri na ilmantar da manoma da makiyaya misali da ilimi na zamani yana daga cikin abin da ya kawo jahilci ya ƙara cakuɗa al'amarin matazu, inda har aka waye gari yanzu kusan ya sa kusan ƙasa gaba ɗaya ta kama wuta. Saboda Bafulatin nan dai abin da ya sani kiwo ya sani, to babu shanun kiwo, babu filin kiwo. Manomi da ka sani nomansa ya sani da gonarsa misali, ya babu, an yi manyan gine-gine a kai, an yi tituna, an yi waye, babu burtali. Saboda haka ga bakin jahilci a tattare da shi, bai san kowa ba, bai san komai ba. Kuma sannan a hakan gaya mara ake ji yake an cuce shi, domin mai duk abin da ake cin moriya na gwamnati da tsare-tsaren gwamnati shi bai mori komai ba daga ciki. To saboda haka aka zo aka shiga irin wannan yanayi. To dole mata sai an koma an makara, an matuka hanci. Idan ba haka ba akwai matsaloli nan gaba, kusan irin wannan matsalolin ba masu karewa ba ne dan ta faru a wasu ƙasashe.
To, Malam Nasiru, mun yi maganar kiwo ba kiwo ba ko kuma matsalar manoma da makiyaya. Wata matsala kuma da ake dangantawa da wannan ta'addanci, musamman irin rashin imanin da ake ganin wasu 'yan bindiga suna nuna wa al'umma, a ce sun shiga ƙauye Su yi wa mata fyaɗe, mata da masu aure da 'yan mata, su kashe masu gidaje, ba su san hawa ba su san sauka ba. Wato rashin imani in ka ji shi ma sai ka ji wato kare ma baya ci. Wasu na danganta da matsalar wato yaduwar ko yawaitar miyagun ƙwayoyi. Wannan ya kama ga labarin da na gani shi shugaban hukumar yaƙi da miyagun ƙwayoyi ta Najeriya, Janar Buba Muhammad Marwa, a wani zama da aka yi na kwamiti a Majalisar Ɗinkin Duniya na cewa hukumar za ta ƙara jan ɗamara na yaƙi da manyan masu fatocin miyagun ƙwayoyi a Najeriya da su da dukiyoyinsu. Matsalar miyagun ƙwayoyin nan, wato akwai hukuma amma kuma kamar ba hukuma wasu suke gani, saboda 'yan ka dubi yawan ma'aikatan, kuma mutane da suna ganin rashin imani da kuma samun ma ƙarfin gwiwar a yi laifin yana da alaƙa da matsalar miyagun ƙwayoyi.
Gaskiya duk wasu masana sun yarda cewa yawancin wasu ayyuka da ake aikata na miyagun laifuka lalle suna da alaƙa da gushewar hankali. Domin akwai abin da zaka ga idan mutane suna yin sa, to tabbas in babu gushewa hankali, wato shan miyagun ƙwayoyi da wasu abubuwa makamancin wannan, za su yi wahala aikatuwa. Akwai wani da yake ba da labari da aka kama shi a hanyar Abuja, tafiyar da suka dinga yi da shi a ƙafa, kai in ba ɗan wanda ya sha wani abu ba, ba zai iya wannan tafiyar ba, domin sun yi tafiya tun yamma har zuwa asuba ba su huta ba. Shi kuma gaba ɗaya ƙafafuwansa sun daddauje, sun ji rauni, sannan ya gaji tikis, komo ruwa sai da ya dawa ya iya yi, amma su garau suke. Kaga akwai alamun lalle shaye-shaye a tattare da su. Saboda haka lalle wannan abin da ake magana, kamar yadda shi Buba Marwa ya faɗa, a tashi tsaye akan harkar yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi. Kuma wannan wata dabara ce ya fito da ita wacce inda za a aiwatar da ita za ta iya aiki, cewa za a dinga kama kadarorin waɗanda aka samu suna wannan safarar miyagun ƙwayoyin. Tabbas wannan zai iya kawo wani ci gaba.
To madalla jama'a, ina ga nan zamu dasa aya a filin namu, domin kuwa lokacin da aka ɗeba mana ya kawo jiki. A madadin shi Nasiru Gwangwazo da ya gama magana yanzu, da kuma Muhammad Ishaq Usman da Malam Nasiru Zaharaddin wanda suka taya na gabatar da shirin, Abubakar Kabir Mutane ke cewa huta lafiya.